Hukumar tattara kuɗaɗen haraji ta jihar Jigawa tare da haɗin gwiwar cibiyar Tax Justice Platform sun gabatar da taron horaswa na kwana guda ga jami'an wayar da kan al'umma kan muhimmancin bayar da kuɗaɗen haraji, kan yadda za su ci gaba da gudanar da ayyukansu na wayar da kan al'umma muhimmancin bayar da haraji. Ana dai tsammanin horas da masu wayar da kan al'umma kan muhimmancin bayar da harajin zai taimaka wurin inganta harkokin karɓar kuɗaɗen haraji a jihar Jigawa, tare da taimakawa wurin ganin an tabbatar da gaskiya da adalci a yayin gudanar da karɓa da kuma tattara kuɗaɗen haraji, tare kuma da bayar da lambar shaidar biyan kuɗaɗen haraji ta jihar Jigawa. Shugaban hukumar tattara kuɗaɗen haraji ta jiha, wato Nasiru Sabo Idris, ya bayyana cewar bayar da horon zai taimaka wurin inganta ayyukan nasu. Kazalika kuma ya buƙace su da su tabbatar da ganin sun sanya abin da suka koya a aikace.
We have recorded so much improvement especially in terms of data.
Shi ma a nasa jawabin, babban daraktan cibiyar Prime Initiative, wato Muhammad Abdu Dutse, ya bayyana cewar ilimantar da masu wayar da kan al'umma kan muhimmancin bayar da kuɗaɗen harajin zai taimaka musu wurin gudanar da ayyukansu a sauƙaƙe, tare kuma da tallafawa wurin ganin sun sami sabbin dabarun tunkarar mutane domin karɓar kuɗaɗen haraji.
Alhamdulillah, tafiyar karɓar haraji a jihar Jigawa ta zo da sabon salo. Sabon salo in the sense that daman mutane suna tsoron haraji, suna jin haushin haraji, suna ƙin haraji. To yanzu kuma sai harajin ya zo da an sanar da kai halin da ake so a karɓa a gunka. Ma'ana, kana da gamsasshen ilimi akan abin da za a iya tambayar ka. Ai zai zo ma da sauƙi in an ce ka zo ka biya harajin, saboda ka riga ka san shi ma, ba wai kawai wani ne ya rufe ma ido ya ce kawo kaza ba.
Muhammad Abdu Dutse ya kuma jaddada buƙatar da ke akwai wurin ganin dukkanin wani ɗan jihar Jigawa ya mallaki lambar shaidar biyan kuɗaɗen haraji ta jihar Jigawa.
Jigawa Tax Identification Number tana da muhimmanci sosai, saboda da ita ne nan za a rage wa shi mai biyan harajin wani burden da yake kansa. Ala misali, idan aka ce kai za ka rinƙa biyan presumptive tax na ₦5,000 a shekara, kana da number ka, ita ce personal identification number ɗinka. To za ka iya bin sa instrumental. Yau ka kai 1,000, gobe 500, sai ran da ka cika 1,000 ka da yake ka biya a shekarar, sai a baka receipt. Kaga ya rage maka wannan, kuma za ka san kana biya.
Shi ma a nasa jawabin, shugaban sashen kula da wayar da kan al'umma muhimmancin bayar da kuɗaɗen haraji na jihar Jigawa, Muhammad Mukufi Hussein, ya bayyana cewar sun cimma nasarori da dama daga lokacin da aka kafa sashin nasu zuwa yanzu.
Jiha ta tsara kan za a riƙa ba mu training periodically, lokaci-lokaci. So mun samu training yau, gaskiya mun gode Allah akan abin da muka riga muka fara fahimta kan abin, kuma an ƙara sa muka zama more conversant akan concept ɗin nan da ake amfani wajen samun wannan. Kuma mun samu nasarori da yawa kamar yadda muka fara, an yi inaugurating wannan team ɗin tun November 2023. So daga lokacin zuwa yanzu gaskiya mun samu nasarori da yawan gaske masu yawa. Mun je local.
Shi dai sashen wayar da kan al'umma muhimmancin bayar da kuɗaɗen haraji an samar da shi ne domin ganin ya zagaya jihar Jigawa da zummar wayar da kan al'umma muhimmancin bayar da kuɗaɗen haraji. Kazalika kuma an ɗora masa alhakin sanya al'adar biyan kuɗaɗen haraji a zukatan al'ummar jihar Jigawa, tare kuma da bunƙasa tattalin arzikin jihar nan. Yusuf M. Isa, labarin JTV.